To jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki. Ɓangare da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, wanda a yau ma ni Aminu Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Inda kuma yau maudu'in namu za mu tattauna ne akan wato kikikaka da ake tsakanin ɓangaren gwamnoni da kuma ɓangaren wato 'yan majalisa a sakamakon wato sabuwar dokar nan da majalisar ƙasa ta amince da ita na yin zaɓen wato ƙato bayan ƙato a lokacin zaɓen fidda gwani na jam'iyyun siyasu na Najeriya. Wanda yanzu haka dai ake jiran a ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa hannu ko kuma akasin hakan dai. Wanda yanzu haka dai gwamnoni suna nan suna yunkurin zuwa su ga shugaban ƙasa domin su ga shin wani mataki za a ɗauka domin a ga cewa ma wato dai ta za a yi aiki ba zaɓen ƙasar na 2023. To da mana fashin baki akan wannan doka da kuma yanayin matsalolinta ko kuma akasin hakan, ya sa magayyaci wato TPL Abubakar Sadiq Ahmad, wanda shine tsohon ɗan takara na majalisar tarayya a Abuja ta Kudu, wanda kuma jigo a jam'iyyar APC. Dai mana ƙarin haske akan ita wannan doka da kuma ganin yadda ita wannan dokan ya kamata a ce wato an tafiyar da ita ko kuma tasirinta ga tsari na demokuraɗiyya. To tafiyar, barka ka da wannan ɓangare.
Barka mu da safiya.
To tafiyar, kusan ita wannan doka za mu iya cewa an daɗe ana ta faman wato kace na ce a kanta, ko kuma in ce ana ta faman ja a kanta, wanda ke mun san cewa ko a baya jam'iyyu sun rinka ba da dama. Ita dai jam'iyyar APC mun san ko a wancan zaɓen da aka yi kusan ta ba da tsari ne, ta ba da dama ne kusan uku, ko kuma dai a yi dai yar tinken, ko kuma dai a yi na yan delegate, ko kuma a sasanta. Ita ko jam'iyyar PDP ta yi yan delegate ta riga ta yi. Kusan kowace jam'iyya akwai nata tsarin. To wannan karan sai a dokar zaɓe ta kanta hukumar zaɓe ta nemi wato a yi abin na bai ɗaya, ya kasance zaɓen fidda gwani an yi shi ne na yar tinke, wato ƙato bayan ƙato kenan. To amma yanzu haka dai gwamnoni sun ƙi amincewa da wannan doka, sun nuna ba su amince da ita ba, suna ganin cewa kamar ko ba a yi shawara da su ba ne, ko suna ganin akwai wata illa da take da shi. Da farko dai za mu so mu ji ya kallaci wannan doka.
To Malami, ka san a duk sadda ake son a yi abin da ya dace baya zuwa ta sassaucin hanya. Amma kamar yadda na faɗi, akan ce an bar mulkin soja an dawo na farar hula, wato mulkin demokaradiyya kenan. To menene kuma menene ma'anar demokaradiyya? Gwamnati ce da jama'a suka kafa domin amfanin jama'a. Wanda in ka duba a bayanin menene ma demokaradiyyar, ba ta yiwuwa in babu jama'a. A na biyu, tsarin dokokin jam'iyyoyi sun yarda cewar a zaɓi ta uku, aida a ɗauke ka a matsayin wanda gwamnati, wadda jam'iyya ta ga kamar a baka, wato consensus candidate kenan, wanda ba tare da shawara ne saboda cancanta da sanin ya kamata jam'iyya ta ɗauka. Amma menene ra'ayi da haƙƙin jama'a akan wanda ka kawo? Na biyu shine a je direct, wanda shine ƙato bayan ƙato, ko indirect, wanda shi akwai zaɓaɓɓun mutane wadda dama mu'amalayya a tafiyar da harkar jam'iyya a kowace jam'iyya tana nan. Amma na sha gaya mana cewar demokaradiyya in za ta ɗauki siffa, to wa'annan irin damammakan da muke gani kamar sun zo yanzun nan, mutane na ganin kamar ana neman a musguna musu. Ga tsarin jam'iyya, in baka manta ba, a 2019 da muka yi zama, sai da na nuna ma cewar a zaɓin ma an yi lokacin da mu a Abuja muka zauna muka zartar cewar muna son a bar mu mu samu a jam'iyyar APC kenan, muna son a bar mu mu zaɓi mutanenmu, ko a zaɓi waɗanda za su wakilci tarayyar a ta hanyar indirect. Amma aka yi cau aka ɗau, in baka manta ba, ko shi zaɓen shugaban ƙasar da aka yi wancan karan, a wannan ƙato bayan ƙato ne, duk da dai yaya abin yake. Shi ma in aka ce yau ana son a zama da wannan a tsarin wannan sabon tsarin dokokin zaɓe ya zo ya ce ana son a mayar da shi ya zamana, menene dalili ko menene hujjarsu na kawo shi a bar shi cewar mutane? Ga duk wanda yake sha mu'awara akan siyasa ko demokarasi, abu ne wanda za a ce ya kamata a yi barka Demokaradiyya ta ci gaba, saboda so da yawa duk sadda aka ce delegate ne, wato waɗanda ɗaiɗaiku cikin mutanen al'umma suke zama su ba mutane me za su ɗauka su tallata. Kaga in har ka hana jama'a, ka ce sai jam'iyya ta ɗauki ɗan takara ta kawo shi a wanda shi ne ya fito a matsayin zakaran wanda ya ci gwajin dafin ya zo ya tsaya ga mutane, kaga kaɗan daga cikin mutane ne. Saɓanin hankali, in aka yi abin da tsari, aka iya ce wannan shine jam'iyya kaza ta ɗauka kuma gari duka an ɗauka. Amma yadda ba a ɗauka an zauna an tantance an kawo yaya majalisar suna da kurakuransu akan wannan dokar da suka ɗaura. Don na farko, jami'un Najeriya nawa ne? Mutane nawa ke da jam'iyya a Najeriya? Wanda yake gama gari shine zaɓin katin kada kuri'a, voters registration card. Voters card ɗin nan, mutane kasan har yanzu sama da voters card miliyan 20 na tare da INEC wadda mutane ba su je sun karɓa ba.
Tintin koko dai na
A ije a gansu dai yau ko ma me yake a ƙididdige abin da ke na registered, waɗanda aka yi rajistarin ɗinsu a Najeriya kusan miliyan 44 ne, 84. In kana da miliyan 84 an duka a lokacin da aka yi zaɓen shugaban ƙasa
na 2015 ko 2019?
Da 2019. A lokacin da aka yi zaɓen shugaban ƙasa, duk waɗanda suka ci ƙuri'ar ba su da ka haɗa da wanda ya ci da mafi da shi da kowa, ba a da miliyan 50 na so. Kaga a cikin ma miliyan 40 84 da yan kai, miliyan 30 ma ba su yi zaɓen ba. Me nake ƙoƙarin na faɗi? Balle maganan jam'iyya wadda jami'o'i ne, kowane jam'iyya tana da dokarsa. Kafin ma gwamnonin su tayar da kashin baya, PDP sun kawo a matsayinsu na babban jam'iyyar adawa, sai da suka kawo cewar bayan da za ku zo ku ba mu tsarin yaya za mu yi siyasar mu.
Wato akan abin da ya sa da gwani kenan.
Akan abin, Amma kar ka manta cewar mutane na mantawa cewar a lokacin da aka zazzaɓe ku kuka zo wannan National Assembly, majalisa, kun zo ne a matsayin wakilai na gaba ɗaya wa'yanda za su ɗauki mu'awara akan abin da zai kawo alheri da amfanu ma ƙasa gaba guda. In ko aka samu saɓanin haka, ni ina ganin cewar da sun ɗaura tubali akan yi yau gobe kan abin da suke su ne tsari, da yau babu wadda zai zo ya yi ya ɗauki kamar abin. Ni a yanda na ɗauke shi shine gwamnoni suna ganin kamar suna son su ba su abin da baya zuwa baya sabuwa a banza, wato bindiga a ruwa. Me yake sa? Don kowa ya san mu'amalarsa da mutanen jiharsa yana da wahala. A ce yau in aka ce yan tinke ƙato bayan ƙato zai ba da wahala. Maganan gaskiya
Misali, idan muka ɗauki shi, duk da cewa kamar yadda ka faɗa ɗin, kila ba maki su gwamnoni suna tasa hujja mai ƙarfi, duk da cewa har yanzu ba su fito ƙarara sun faɗi dalilin da ya sa ba sa son a yi wannan tsari, wato na ƙato bayan ƙato ba. Amma wasu na ganin kila ba mamaki saboda su gwamnonin nan tamkar su suke da delegate ɗin nan, su suke kafa shugabannin jam'iyya, kusan kuma su suke musu abin da suke so. Kuma gwamna kusan shi yake, misali idan koma jihohi, za ga shi yake nuna wa yake so tafi sanata, wa yake so tafi, wato House of
Wannan duka malamin ai duka magana ɗaya da yake kenan, ƙazamar harka ce kuma ana son a tsaftace shi. Ai su ma ya shafe su, tunda su ma sun gano cewar ai da suka yi su ma ai ba tsira suka yi ba. Da in baka tafiya ƙasar ka yau ka ce baka tafiya jihar ka, kuma sa'an nan ka ce ƙato bayan ƙato, dole ka sabanta halaka da mutane ko a salame ku. Abin nan fa demokuraɗiyya ba ta da amfani babu moriya. Menene ko ake cewa dividends of democracy? Menene moriyar siyasar? In ka ce wannan yau demokuraɗiyya kake, mai talaka zai amfano? In talaka kuma zaka bashi, babu toye haƙƙi kamar mutum yana da ra'ayin wanda yake son yayi, amma saboda bai zo da jam'iyya ba ko bai zo da tsabaragen abin da zai zo, ya koma kamar kasuwa. Gwamna yana ganin kamar shi yake son waye yake zama masa ciyaman na jam'iyya. So a lokacin da ya ce wani kaza shine ciyaman ɗinsa na jam'iyya, gobe zai iya kawo masa koma wane ne, wani kaza shine da matsayi kaza, shine ke ba da sanata, shi ke ba da.
Ba tsarin jam'iyya ba, ba siyasa ba ce wannan, ba demokradiyya ba ce, siyasa ce a kullace. Shi yasa nake ce ma akwai bambanci tsakanin samun ilimi akan wanne ne siyasan ubangida da kuma siyasan a ije, wato mutum mutum da sunan mutum yana kuma wakilan mutane.
Ta amma a naka nazarin, kana ganin wani irin tsari ya kamata ita kanta uwar jam'iyya, ko kuma in ce uwar jam'iyyu duka, tunda abin ya shafi duk jam'iyyu ne, ya kamata su bullo da shi a ga cewa an samu daidaito tsakanin ɓangaren su gwamnoni da kuma 'yan majalisa? Domin a daidai yanzu hakan ba san yadda za ta kaya ba, dan su 'yan majalisa suna ganin cewa, har ma wasu daga cikin 'yan majalisa suna cewa ko da shugaban kasa ma gwamnati sun je sun nuna mara ga yadda suke so, in ma misali bai yarda da wannan doka ba, suna kuma da wata dama ta yadda za su yi amfani da abin da ake kira da veto power, wato su tabbatar da wannan abin ya zama.
Malamin, wato shi abin nan fa babu wani tashin hankali. Kowa ya koma gida ya je ya tambayi mutanen su me suke so. Babbar abin da yake faruwa kenan, duk da dai muzurai da aka samu da Adams Oshiomhole da wannan daman ta samu, sai da ya ba da wannan haƙƙin. Kowa ya je ya zauna a jihar shi, ya zauna da manyan jigajigan siyasa, ya ji wanne ne tafi dacewa. Yanzu da an ce Najeriya ka je ka gwada, ba kai kake gwamna ba, ba mutane suka zaɓe ka ba, kana tsoron mutane, mai kai musu? Je ka fuskanci hisabinka da jama'a. In kai mai kyau zaka ga mai kyau, in kai saɓanin haka ka gani a kwanon cin tuwonka. Menene jama'a ka zo babu daga kan kansila har kan shugaban ƙasa, duk waɗannan ofisoshi ne wadda jama'a ke baka appointment letter. To mene idan an ce jama'an su je su zaɓe ka, in baka cancanta ba me kake tsoro?
To bisa naka a misali ra'ayin da kuma nazarin da kai a kai, kana ganin menene ya sa su gwamnoni suke gudun wannan doka?
Abin da ya fi bayyana kenan, mutane ba su da kyakkyawan alaƙa da su mutanen su, alama kawai da suke nunawa. In kuma mutum yana da shi, ya je fuskanci hisabinsa.
To amma kuma suna ganin ai kuɗi yana yin tasiri a siyasar ƙasa.
A kuɗi ba zai tasiri ba a lokacin da ka zo ka ɗauki abin ka ce ka zama da shi gama gari.
To amma
Don Malami, kana da adadin kuɗin da zaka iya ƙirga in ka san yawan delegate. Ko ni in na takara yau a matsayin ciyama, na san delegate da ke area council ɗina 24 ne, 27 ne a kan kowane ward. A 27 nan kana da 270 kenan a ward 10. A area council ɗinka ka san nawa za ka iya ba kowanne, amma ka san adadin mutanen da za su fito suke da kati? Ba za ka iya samun tsari ba. Kawai abin da za ka yi shine za ka shiga cikin jama'an nan, ka yi abin da za ka yi na tallata kanka, jama'a kuma su cancanta, su duba waye cancanta a cikin mutanen nan. Wannan yana son ya yi mu ne, ko ɗan kasuwa ne ya zo da ɗan akalarsa, ya zo da ɗan jarinsa, yana son mu bashi sana'a, mu bashi appointment letter ya bar mu. A'a, wannan ya zo ne da niyyar zai yi mana abu, ya zo ya kimanta, ya nuna ma mutane tsarin shugabancin da yake son ya kawo musu. Mutane ne ke gamsuwa da kan haka. A lokacin da aka yi ƙato bayan ƙato aka tatance, wannan abun ya faru 1991, na faɗi, a lokacin NRC da SDP. So ba sabuwar abu ba ne. Duk wanda ya tuna yadda aka kada wannan ƙuri'a a lokacin, hoto ma ake sa na wadda yake ɗan takara, kowa ya yi layi. In ba a tare da kai, ka san ba a tare da kai, ka san waye yake fito na fito ne. Amma saboda tsabaragen canzan yanayi da kuma yanayin lamarin, ya zama cewar mutane ma sun shashantar da lamuran. Kana harkar jama'a amma kana tsoron jama'a. Ai babu bai ma nuna ma mutane cewar kai kana da wannan popularity, wato san jama'an da kake da shi. Babu fa wanda ya zama gwamna ko ya zama dan majalisar tarayya ko ya zama sanata da ba jama'a suka kada ƙuri'a ya zama ba, in ba dai saɓanin hankali suna son su gaya wa mutane cewa ba su yarda da hanyar da ta kawo su ba kenan.
Wato kana ganin dai yin wannan tsarin shine abin da fi cancanta.
Ita ce demokradiyyar ma a ko ina da duk duniya, yadda ake son ake tatance demokradiyya kenan. Ita ce demokradiyya. In ba demokradiyya ba, ka sa mata sabon suna. In kuma demokradiyya ne, tsaftatawa take. Shugaban ƙasa yana iya rubuta sunayensa da alƙalamin zinari akan wannan abun in ya ba mutane haƙƙinsu. So da yawa, malami, da daga kan kansila na sha ji, da yake ni ɗan siyasan karkara ne, ka ji mutum yana cewa kaga abin da suka ba mu mu tallata. Sanadiyar hakan da ake, malami ne, shi kan haifar da kaga an sa ɗan jam'iyya ko jam'iyya sun kotsa sun sa kan mutum, amma jama'a ba su san shi kuma ya faɗi. Amma a bar wa jama'a haƙƙinsu, in su suka zaɓe shi daga kagar zakara gwajin dafi suka kawo shi, Ya sake cin gaba da abin suka kawo shi a zaɓen gama gari, kaga ba wanda za a koka da shi.
To wasu kuma suna ganin yanayin da tsarin siyasa ke da an ce wajen zaɓen fidda gwani na delegate ɗin ma ya ka kare. Duk muddin aka ce an tara al'umma da yawa, tashin hankali sai ga kila zaɓen fidda gwani na kansila ma ba a ma kai ga ɗan majalisa har zuwa gwamna ko shugaban ƙasa, ga abin ya kai ana ta rasa rayuka. To yasa domin a kada a yi gudun wannan, ana ganin kamar gwanda a sauƙaƙa abin.
Malami mutum ba dabba ba ne. A karatun koyarwa siyasa mutane ana da littafin da ake kira Animal Kingdom, da wannan literature ce ta, amma duk da waƙoƙi ce ta sa, amma magana ce na mutane kara zube ya suke. In mutane suna da tsari, kuma mutane su ne fiyayyen halittar da aka yi da tunani. Dan Allah, wurin shugabanci an ce in kuka kai ku biyu ku nema shugaba. Ya za a ce taron mutane a ce mun rasa hankalin da za mu iya ɗaukar yadda za mu gudanar da kanmu, musamman wanda za su shugabance mu? A rashin haka, malami ne, shi ya sa muke zaɓen tumin dare. A duk lokacin da ake tunanin tsoron hargitsi gurin cire shugaban da zai ɗauki al'umma, kowa ba zai iya zama shugaba ba a lokaci guda. Amma abin da yake shine tabbatacce shine, malaminu, dan Allah wi ma talakawa, mu ma al'umma uzuri. A matsayin mu na 'yan siyasa kullum mukan so kanmu, amma kar mu manta cewar duk wanda suka ba mu dama da yau muke ɗaga kafaɗa muke yin wani abu. Shi yasa nakan ce mafi yawan zababbun mutane sukan manta da mai waye ba su takardan zaɓen. Takardan zaɓen ka baya zuwa gare ka, ko wani matsayi baya zuwa gare ka, face wayannan mutanen da kake ganin su ba komai ba ne, ko kana ganin kamar yanzu nan ana son a buɗe lamarinka sai abin da jama'a suka yi. Baka da structure akan jama'an gari in har baka musu alheri ba. Structure ɗinka ɗaya, kai musu kirki, in ya zo wannan damun sai a samu wannan gangara. Amma malami, duk sanda kai mummunar abu, wallahi ba za ka samu saɓanin haka ba.
Kana ganin dai wannan tsarin zai samar da riba ga al'umma?
Malami, da tsari ce fa wadda yin ba don rashin sani ba, siyasa dai a matsayin mu na ƙananan 'yan siyasa, a yanda muka sani, malami ne, shine ko su ma 'yan majalisan ba tsira suka yi da shi ba, amma sun kawo ne domin ya tsaftace lamarin don jama'a su ji kamar eh an koke da bakin su. Ai da ka ji ra'ayin mutane a wani program da muka yi na turanci, da aka ji ra'ayin mutane suka ce yanzu aka kawo musu wuka da nama sai abin da suka hukunta. Wayannan shine ke nuna mana tsoron da gwamnoni suke yi. In kuma ba gwamnoni in ba tsoro suke ba, su je a ci gaba, su je su ce wa shugaban ƙasa sun gode, an mayar da ƙarfi gurin wayanda suka ba su ƙarfi. Ai babu wanda ke da ƙarfi sai da mutane suka ba su ƙarfi. Don Allah su bar demokuraɗiyyar ta samu tsaftaccen hanya, su samu demokuraɗiyyar ta zama mutane ne da mutane da mutane kayanta.
To Allah ya taimaka.
Allah ya taimake mu.
Madalla. Tun jama'a masu kallon mu, duka duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Tattauna da Fashin Baki na wannan safiya. A madadin shi bakon namu, wato TPL Abubakar Sadiq Ahmad, wanda ga muku tsohon dan takara ne na majalisar tarayya a nan Abuja ta Kudu, wanda kuma muka tattauna da shi akan wato sabuwar doka ta zaɓe wadda ke nuna cewa zaɓen ƙato bayan ƙato ne aka so a amince da shi, ko kuma majalisa ta amince da shi, wanda yanzu haka ake jira a ga mai shugaban ƙasa zai yi akan ta domin wajen zaɓen fidda gwani na jam'iyyun siyasun ƙasar nan, da kuma irin wato batar na fara tasowa tsakanin su 'yan majalisar da kuma gwamnoni akan wannan sabuwar doka. To tafiyar, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu.
Mun gode.
Yanzu ko barin sada ku ga sauran wakilan namu, wato Alamin da kuma Hanifa, domin su kawo muku sauran bangarori da shirin na Barka da Safin ya kunsa. Da haka nan ne Aminu Dahiru nake cewa kasance tare da su.